Zaɓe shi.
Masu sauraro, kada ku sha'afa, a wannan lokaci kuna sauraron tattaunawa ne ta musamman tare da jagoran ƙungiyar Arewa Media Group, Alhaji Abdulmajid Almustapha Sani Ɗan Bilki Kwamanda, wanda kun ji batutuwa da dama, musamman taɓa kalashe da ya yi na irin abubuwan da ake fatan ɗorawa bayan sallah a kai a siyasar jihar Kano a kuma wannan lokaci. Kwamanda, maganar Sanata Barau da ka faɗo kanta a wannan lokaci, kusan karo na biyu kenan. Akwai alamun cewa Sanata Barau zai samu shugaban majalisar dattawa daga irin goyon baya da kake gani sauran sanatoci suna bashi, ko kuma wasu waɗanda suke sun riƙa a siyasar jam'iyyar APC ta ƙasa.
Ka san wani abu da nake so in gaya maka? Duk riƙar mutum a cikin jam'iyyar APC, ba wannan ya sa'i mana kama karya. Shugabanni, shi yasa nake jan kunnen su, su Abdullahi Adamu da sauran shugabanni da kuma sauran wasu mutane da suke da ruwa da tsaki. Zaɓen Senate ba zaɓe ne na ƙasa baki ɗaya ba, ballantana ka ce za ka yi alfarma. Kuma Tinubu tare da shi da Kashim Shettima sun ce ba su da ɗan takara sai wannan i cancanta. To sanatoci sun ga Barau ya fi kowa cancanta. Shi yasa muke faɗawa shugabanni su yi taka tsantsan, domin tsarin mulki ya ba sanatocin dama su zaɓi wanda suke so, ko jama'iyya ta yadda ko bata yadda ba. Hujjata, a lokacin Bukola Saraki, gwamnati da uwar jama'iyya wannan Senate president ɗin suke so na yanzu. Su kuma sanatoci suka yi amfani da damar da Allah ya ba su, suka ce su ba za su zaɓi Ahmad Lawan ba, Bukola Saraki za su zaɓa. Ana can ana shirin zaɓen Ahmad Lawan, su kuma suka zo suka yanke hukunci, suka ce so Bukola Saraki shine Senate president. Bai zama ba. Kaga kenan a nan tsarin mulki ya ba su dama. Kuma daga nan su waɗancan shugabannin na can bayan, saboda ba su da kunya, sai suka rubuto mukami bakwai, suka ce suna neman alfarma, hadda na Ahmad Lawan ya zama shugaban masu rinjaye. Suka ce san ba su yadda ba. Ya fatali da wannan roƙon da uwar jama'iyya ta yi masa, Bukola Saraki, bai ba da mukamin ba. To kaga shi yasa ba na son waɗannan shugabanni su zo su ji kunya, ba na son su kunyata jama'iyyar mu ta APC.
To me zai sa su ji kunya misali?
Kunya shine ga abin da suke so, kuma ga abin da sanatoci suke so. Sanatoci sun ce Barau suke so, su idan sun ce wani mutum suke so, kaga ina da bambanci, domin an ji wannan kunyar a ƙarƙashin jama'iyyar mu ta APC a lokacin shugaba Muhammadu Buhari hawansa na farko. Suna son Ahmad Lawan, sanatoci suka ce ba sa so kuma ba za su yadda ba, Bukola Saraki suke so. Suka je suka zaɓi Bukola Saraki ya zama. To kaga yanzu wannan gwamnatin ta bambanta da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, wannan gwamnatin da za ta shigo sabuwa mai albarka a ƙarƙashin Asiwaju Ahmad Bola Tinubu da shi da Kashim Shettima, saboda gwamnati ce ta 'yan demokuraɗiyya, gwamnati ce waɗanda suka san mu'amala da al'umma, gwamnati ce waɗanda suka san mutuncin al'umma, gwamnati ce waɗanda suka san tsarin mulki ga damar da ibasu, gwamnati ce ta jama'a a ƙarƙashin jama'a, sannan kuma su na jama'a ne. Kaga ta bambanta da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta baya, tunda wannan 'yan demokuraɗiyya ne. To shi isa ba ma son shugabanni su je su zubarwa da shugaban ƙasarmu mutunci tare da mataimakinsa, su je su ce ga abin da suke so, kuma daga ƙarshe sanatoci su ce mun ƙi, Barau Jibrin muke so. Kuma suna da hujja da za su ce Barau Jibrin suke so, domin ka zaɓi mutum ingantacce jarumi abin alfahari ne ko a musulunci. Don haka Barau duk waɗanda suka tsaya takarar nan ya fi su cancanta.
To amma a zuba wannan zaɓe, anya kwamanda, kamar jam'iyya da ake cewa ita ce uwar kowa a siyasance, a gwamnatancen ma ba ta da ɗan takarar da ta sa a gaba.
To ai ita ma tsarin mulki shine babanta, ita jama'iyyar tsarin mulki shine ubanta. To ga inda tsarin mulki ya ce, ga kuma yadda suka ce ta waye gaba. Tsarin mulki shine gaba da shi, domin shugabannin ma da aka zaɓe su, ko su wane ne daga sama har ƙasa, a cikin tsarin mulkin aka yi constitution ɗin jama'iyyar, har aka yi mata rijista. Don haka tsarin mulki shine gaba da su.
To tsarin mulki ya ba sanatoci dama su zo su zaɓi wanda suke so. Don haka afuwajan afuwajan sun muna nan muna neman goyon bayan su. Barau za su, babu wani a cikin sanatocin nan wannan ya cancanta ya zama sanar president idan ba Barau ba. Domin dan ka zo sau ɗaya, to me ka sani? Haka kawai shikenan, daga jin watan daɗin kiɗa sai miya ce zaki. Haka ake yi. Mutane shigowarsu ta farko kenan, kuma su zo suna neman sanar president saboda su sanatocin mutane ne waɗanda yake hankaki ne, ba su san abin da suke ba. Ca aka ce sai ƙwararre, sai gogagge, sai wannan isan aikin sanatoci, sai wannan yake amfani da dokar ta sanatoci, sai wannan i a aikace, i karanta a karance. To a cikin su waye i karanta a karance, waye ya aiki a aikace irin Barau? Babu. Don haka ai mutane ne masu hankali, aƙilai. Cafa aka ce majalisar dattijai, majalisar dattijai, ba majalisar yara ba, ba majalisar matasa ba, majalisar dattijai aka ce. To dole a ɗauki dattijo na ƙwarai, gogagge, mai mu'amala da al'umma, wannan isan abin da yake yi, wannan isan idan majalisar za ta samu matsala ya san inda zai ɗauko zare da allura ya ɗinke ta. To shine Barau Jibrin. Amma ka je ka ɗauki sabon yanka da ke ka ce wai shine ɗan takararka, ai ba a garin gaba gaba ake ba, a garin masu hankali ake. Kokawa ce, kokawa ce ta basira, kokawa ce ta ilimi, kokawa ce ta hankali, ba wai kokawa ta haɗa jiki da jiki ba. Kokawa ce ta nuna ƙarfin zuciya da nuna ƙarfin jarumtaka da nuna ƙarfin gogewa. Duk kuma Barau ya haɗa waɗannan, amma su ba su haɗa ba. Don haka sanatoci yanzu muna da goyon bayan Allah subhanahu wata'ala, Barau zai zama sanar president da yadda Allah in an yi zaɓe, domin sanatocin sun san wane ne Barau. Tun daga sababbi da za su shigo har zuwa tsofaffi sun san waye Barau, sun san wanne irin Barau mukamin da yake da shi a yanzu. Shi yasa sanatocin nan kuma duk sanatoci muna neman haɗin kansu, sanatocin PDP da ina ne da kowace muna neman haɗin kansu, domin magana ce aka yi ta Senate President, shugaban majalisa na dattijai. Don haka kuma kowa ina da ƙuri'a a cikin sababbin sanatocin nan. Muna zawarcinku domin kun san menene mafi cancanta. Ku zaɓi mutumin gogagge, wannan isan tsarin mulki, wannan isan jarumtaka, wannan isan aiki ba dare ba rana, shine Barau Jibrin. Idan kuka zaɓe shi, kun fitar da kanku kunya, kun fitar da Najeriya kunya, domin Barau ko a Majalisar Ɗinkin Duniya zai tashi ya yi magana, domin gogagge ne. Ko a majalisar Amerika ko ta Ingila ko ta Faransa ko ta Germany, su ne dai ƙasashen da suka ci gaba. Barau zai tashi yi magana kuma za a gamsu da maganarsa, za a gamsu da mai ilimi, mai basira, mai hankali, mai dogon tunani ya yi magana. Kaga inna isha bamban da sauran waɗannan waɗanda suke neman sanar president a yanzu. Ai Najeriya ta ci gaba a duniya, ta wuce a je a ɗauko mata sabon yanka da ke a cewa shine sanar president.
A cikin masu nema fa har da wanda ya yi gwamna.
A?
A ce mar sabon yankan rake misali.
Ai gwamna daban. Domin gwamna a wannan lokaci in ma ka daka ta gwamna, ai akwai 'yan gwamna ma da kusan gwamnonin da suke zama kamar 'yan ta'adda, saboda suna ganin a jihar su su ne number one. Su ne 'yan ƙasa na farko. Idan suka ce a yi za a yi, idan suka ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. Kaga kenan ya zama cewa su da kansu ba su da ilimi na gogewa da amfani da al'umma na ƙasa baki ɗaya. Su jiha suke mulki. Sanar president kuma gaba ɗaya na ƙasa ne. Sanatoci zaɓaɓɓu guda 109 ne a ƙarƙashinsa, guda 108 shine na da tara. Barau kenan da yadda Allah subhanahu wataala. Don haka wasu gwamnoni dan sun gwamnoni, ai ba basira ce ta ba su gwamnonin ba.
To amma kwamanda, in ka kalli kamar majalisa ta takwas da ka ce Bukola Saraki ya zo an ƙare ta ana ta taɓurza ana jani in ja ka Da kuma majalisa ta tara ta Ahmad Lawan, da wasu kuma suna ganin shi kuma ya zama ɗan amshin shata, duk abin da gwamnati ta kawo ciyo bashi ne zai ce a ciyo, wannan ne zai ce a yi misali.
Ƙwarai da gaske.
Me zai bambanta majalisar Barau idan ya zama da waɗancan misali?
Wannan ba To a tsakanin Ahmad Lawan da Barau akwai kowa ina da basirar da Allah ya bashi, kowa tunaninsa daban akan ƙasa, tunaninsa daban akan al'ummar ƙasa. Don haka idan aka ce sabuwar gwamnati ta shigo, duk abin da za ta yi, in za ta yi don al'umma, a shirye Barau yake ibada haɗin kai, domin abin da zai shafi ƙasa ne da ƙaruwa, abin da zai shafi 'yan ƙasa ne wajen ƙaruwa. Don haka sabuwar gwamnati a ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu idan ta ce za ta yi kaza, zama abin nan ya dace ga Najeriya, ya zama alheri ga al'ummar Najeriya, a shirye mai girma sanar president na gobe da yadda Allah ce na yadda harka ta ƙasa ta ce, mutane na ne, duk abin da ka sani zai ba Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa haɗin kai in dai akan ƙasa ne. Na tabbata Barau, na san aikinsa ne, kuma na san jarumtakarsa, fasihi ne, kuma ƙwararre ne, kuma jarumi ne. Inna yi tserewa dukkan waɗannan masu tsayawa takarar sanar.
Sanya burge gwamnati da gwamnatin tarayya ba zai sa ya manta bukatun talakawa ba, kwamanda?
To ai yanzu ma da aka zaɓe shi sanar, yanzu kai ya mance bukatun 'yan Kano ta Arewa? Duk Najeriya babu sanatan da ya zama bawan al'ummarsa irin mai girma Barau Jibrin. Ka je Kano ta Arewan ka ga inna imai da ita birni. Matasa sun fita daga jahilci, kowace lokacin gama sai da yi mata Open University. Sannan inemuwa dubunnan yara aikin yi a gwamnatin tarayya. Sannan iba matasa dubunnai jari, iba iyayensu dubunnai mata jari, sannan iba iyayensu dubunnai maza jari. Aka kawo musu hasken fitila, aka kawo musu watan gaba ɗaya watan kamfani da zai wadata su da wuta, wanda gashi nan ana yi a Bichi. Wannan nan gaba ni kaina, tun da ni na yi kawa da ɗan biri sanda na ba zai makale ba, ina ganin ni ma Bichi zan koma, zan je in gidana idan wannan wuta ta tabbata, dan ba zan yarda in zauna cikin duhu ba, tunda Abba nawa ne, ƙanina ne, sannan Barau kuma sanata na ne. Ka fahimta? To don haka ai garin daɗi idan ka je ka yi ƙaura ka fita daga garin daɗi, daga garin rashin daɗi ka koma garin daɗi, ai farin ciki ne. Don haka mutanen Najeriya, shi yasa muke son sanatoci za su yi rayuwa mai kyau da al'ummarsu, domin Barau mai ƙirƙira ne, zai ƙirƙiro wani abin da idan zai zama sanar president zai zama amfani ga ƙasa, zai zama amfani ga 'yan ƙasa. Shi yasa muke faɗa wa sanatocin Najeriya su yi Barau. Barau ba za su yi da na sani ba. Barau bai da girman kai. Ka san ko wasu a cikin sanatocin girman kan tsiya gare su, su ta da hanci suna ganin kamar su kaɗai Allah yake so. Wannan kuma mu'amala al'umma ba haka take ba. Shi idan Allah ya baka shugabanci, da mai akwai da mara akwai duk naka ne, kowanne sai ka tafi da su a yanda ya kamata. To Barau yana tafiyar da kowaɗanne irin mutane a hanyoyin da ta kamata. Shi yasa kika ga, shi yasa matan nake nuna maka Barau Jibrin a sanatocin Najeriya babu mafi inganci irinsa, ingantacce ne, kuma babu mutumin da ya kamata da sanar president wallahi irin Barau Jibrin, ba dan wai ina jihar Kano ba. Don haka kuma kullum abin da nake faɗi, mu fa Northwest ba alfarma za a yi mana ba, kuma a Northwest babu wanda ya cancanta irin Barau Jibrin. Duk a Northwest ka gaya min sanatan da ya cancanta irin Barau Jibrin.
To ba za a kawo kujerar Arewa maso yamman ne, kwamanda?
Wajibi a kawo ta, ai dole ne ma su kawo ta, ba demokuraɗiyya ake yi ba. Mu muka ba Ahmad Bola Tinubu gudunmuwa fiye da kowa, kuma a Northwest mu muke da yawan ƙuri'a da yawan al'umma fiye da kowa, kuma a Northwest mu muke da gogaggen sanatan da ba za ka iya haɗa shi da wasu sanatoci na Northwest ba, wajen jarumtaka, wajen girmama mutane, wajen girmama shugabanni. Barau duk ya kai. Don haka idan muka ce maka ga Barau, to sauran sanatoci sai su bi, saboda su ma sun san cewa kunne ya girmi kaka. Wannan shine magana ta gaskiya. Su ma kansu sun san cewa Barau ya cancanta.
Su sanatocin.
Su sanatocin, don haka za su ba shi goyon baya. Muna kira ga sanatoci su ba shi goyon baya. Akwai Mr. Lal ma, shi ma sanata ne a Kaduna. Na kira shi, ƙanina ne, ya ce wallahi gaba ɗayansu za su yi Barau.
Zai yi daga Kaduna zai yi Barau kuma?
Eh, ai Mr. Lal sanata fa aka ce. Don haka ai duk jihohi ba suna da sanata uku uku ba?
To don haka in ka tashi dole ka ce sanata kaza daga jiha kaza, sanata kaza daga jiha kaza.
Amma kwamanda, har fita kake nemo wa Barau ƙuri'a?
Wallahi tallahi fita nake yi. To ai kai ma ka san na yi tallan musala a Kaduna, na isa da shi. Don haka gaba ɗaya sanatocin na nemi alfarmarsu, kuma duk sanatoci ba na Kaduna kawai ba, akwai sanatoci da dama na arewacin Najeriya wanda muke tantauna da su, suke cewa wallahi su dama choice ɗinsu Barau. Na ce to Allah ya saka da alheri. Abin da isa zai fitar da ku kunya, zai ƙirƙiro muku wani watan constituency project a game da talakawanku yadda za ku zauna da su lafiya. Zai ƙirƙiro muku wani abu sabo wanda ku kanku za ku huta ku ji daɗi, talakawanku su yi muku biyayya. Amma idan ka je ka zaɓi shagirgi bau wanda bai san abin da yake ba, ya kwance uwa kwance, shi kansa ba mutum ne mai basira ba, sannan kuma ya zo majalisa ba zai muku aiki mai basira, sai ya kunyata sanatocin gaba ɗaya. Shi yasa ake son fasihi, jarumi, gogagge wanda ya san aiki majalisa. Sai aka ce tsarin mulkin ta sai ce shi za a zaɓa, kuma Barau ina da wannan. Duk cikin sanatocin nan babu wanda yake da gogewa da aikin majalisa da jarumtaka irin Barau Jibrin, duk sanatocin nan. To don haka sanatoci ai kamar faɗan ƙarshe ne da boss da actor. Dole actor i kashe boss. Don haka dole 'yan majalisa na sanatoci su zo su zaɓi Barau Jibrin inda suna so a fitar da su kunya.
Shine actor.
Wajen turanci, wajen juriya, wajen basira, wajen iya aiki, Barau shine actor ɗin. Don haka waɗanda ma ba su ba da haɗin kai ba, ko kuma waɗanda suke takarar su sauke takarar su zo su mara Barau Jibrin. Allah baya sabon aiki. Ubangiji ya ce kum akan Barau, haka muke masa kyakkyawan zato, kuma Allah baya sabon aiki.
To Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, kamar ɗazu kana bayanin irin abubuwa na alkhairi da Sanata Barau ya yi wa al'ummarsa a baya. Wataƙila kafin zaɓe ma ana ta jin an yi kaza, an raba kaza, an raba kaza, yanzu kuma ga azumi ya zo, wasu na cewa an ji shi shiru.
Waye ya gaya maka an ji shiru? Yau azumin fa 6.
Ha to ai da sanyin safiya ake kama.
Ba gaskiya ba ne a azumi. Baka san cewa goma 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 guda uku ba? Kana da labarin goman ƙarshe ta fi kowace goma rahama da nasara. Ta aka ce ma ka riɓanya aiki, haka annabi ya faɗa. Ka riɓanya kuma sadaka, ka riɓanya kyauta. Don haka goma goma guda uku ai kowace akwai A, akwai B, akwai C. To don haka menene kake wani roshin yau kwana 6 kawai? Kai ka san Barau wannan ina kan hanya shinkafan nan ta ba mutane gudunmawa. A to ko yanzu gashi Nasiru Alhamad dan majalisar tarayya da Nasara suka yi asara. Za su yi da na sani. Yau gashi shi ma a cikin azumin yau ɗin nan ya fara rabo. Bai fasa ba. Ice kuma ba zan gaji ba, mutanen Nasara mutane na ne, su suka zaɓe ni, duk abin da na zama su suka zama da ni. Kaga kenan asara ce rabuwa da irin waɗannan, kuma sai sun zo sun yi kukan siyasa da hawayensu. Billahi azimu, kaji na rantse azumi ne a bakina.
Baka san kowa suka zaɓa ba.
Wallahi duk wanda suka zaɓa ba zai kai ingancin Nasiru ba, ba zai kai basirar Nasiru ba, ba zai kai kuma nemo masa aiki ba. Ai duk ranar da ka zaɓi sabon ɗan majalisa, ina can baya sai i shekara 2 bai san meye majalisar take ciki ba. Amma Nasiru mutum ne da ya hau su uku, ya san abin da yake, ya san shige da fitan da zai je i nemo musu abin alheri. Yau sun ce ba shi ba ne. Mutanen Nasara za ku ɗanɗana kuɗa ku a siyasa, za ku san rasuwa da shi, rabuwa da shi asara ce.
Shi ma fa su suka zaɓe shi, kuma shi su suka canja shi.
A to da suka tanta su, ai galibi shi yasa ake cewa wuka idan tana hannun masu hankali to ko yanka za a sai a yanki inda ya dace, amma in tana hannun shashashu ko ina sai su buga. Don haka waɗannan zaɓen inna rududin da aka yi, zaɓen rashin hankali da rashin tunani a Kano, a zaɓi mutumin mai kirki mai mutunci wanda isan al'ada. Yanzu zaka ce Nasir ka da shi alheri ne? Zaka ce Gora ka da shi a fage alheri ne? Zaka ce mai gidan ruwa ka da shi a fage a Tofa da Dawakin Tofa da Dawakin Tofa da Warawa alheri ne? Zaka ce kawu ɗin nan na Taramni ka da shi alheri ne? To duk irin wannan shirme ne irin na mutanenmu yan inna a burju da a sha kiɗa. Haka kawai ba gaire ba dalili aka je aka kaɗa muku gangar shedan, kuka je wani kuka zaɓi wata jama'iyya wai NNPP. Kai Allah ya wadaran naka ilalace. Wallahi kullum faɗakar da su nake, kansu ya waye, kansu ya waye.
Amma har yanzu kansu ina cikin duhu. Wannan asara suka jawo wa mutane babba. Amma dama ce aka ce idan ka gode wa Allah sai ya ƙara maka ni'ima, idan ka ƙi gode masa sai ya karɓa ni'ima ya ba wani ya haɗa ka da jarabaka. Don haka hannu makoshin hannu shine mai ɗebo miya. To wannan karan waɗannan mutanen local government ɗin sun ɗebo miya mai wari wacce ba za su iya ci ba, ballantana su ba mutane. Ma ji magani an binne tsohuwa da ranta.
To amma su ma ai ya kamata ku nemi ƙuri'ar su su je su zaɓi Barau ɗin a majalisar ƙasa.
NNPP sanatocinta guda biyu ba ma buƙatar su. Mai amfanin su a wajenmu? Ba za su sa ba, ba za su hana ba.
Ƙuri'a biyu.
Ƙuri'a biyu ba za ta sa ba, ba za ta hana ba wallahi. Ni na tabbata duk mutumin da Allah Ubangiji yi, baka ji ana cewa idan Allah Ubangiji ya nufa ko ana muzuru ana shahu, zakaran da Allah ya nufa da cara sai yayi. Barau Allah ya nufe shi da cara sai yayi. Don haka sanatocin NNPP guda biyu me za su yi mana? Ko da yake ina da sanata ɗaya Kawu, amma maganganun da ike yi ina ganin nan gaba za mu huware huware ware naka da ni da shi. Saboda duk waɗanda suka zaɓi ka, ina zuwa, duk waɗanda suka zaɓi Kawu 2/3 mutanen APC ne, saboda Sanata Kabiru Gaya ya saba musu. Amma sai ka fito kana wata magana, kana wani abin nan, kana gaggaya mana magana a cikin jama'iyyar mu ta APC. Mun taimake ka, mun yi tallanka, mun fahimtar da mutane kai. Ko ka taba ba mu ko sisi, duk a cikin dukiyarmu muke wannan domin mutane su samu canji. Amma ka zo maimakon ka yaba mana, idan ma ka ce wasu sun bata maka rai, ai ba duka muka bata maka rai ba. To don haka Kawu, wahainiyar ka take yayi rama.
To kai dai tunda baka ciki komanda, ba sai ka ƙyale isar da sakonsa inda yake miƙawa ba.
Ina cikin jama'iyyar APC.
Amma
yau idan ya gaya mata zancen banza, ya gaya min zancen banza. In ya gaya mata maganar kirki, ya gaya mata. Yanzu ne akwai maganganun da yawa da nake ragawa saboda Jobe, nake ragawa saboda Kawu. Amma ba da haka ba, NNPC na NNPC ne ko NN wace ce, ina birin yake barantana romansa.
To komanda, ina sakonka ga al'ummar jihar Kano?
Saƙona na sanatoci ne.
Northwest kenan ko ƙasa?
Sanatoci na ƙasa baki ɗaya da na Northwest, arewa ga baki ɗaya. Barau Jibrin shine mafita. Kar ku yadda ku zaɓi mutumin da ba shi da gogewa a majalisar dattijai. Domin tsarin mulkin ta ma ya ce sai wannan ya goge, sai wannan isaba da mu'amala, sannan sai jarumi, sai mai basira, sai mai ilimi. Barau duk ya haɗa waɗannan. Amma sauran irin sabon yanka da ke kawai kun sun fito sanata saboda sanata banza ne, za a zaɓe ku sanata, a ɗauke ku ku ba ƙwararru ba. Haka kawai da ka zama sanata ko ma cikin majalisa ba ku je ba, ku je ku ce wai kuna so wai ku tsaya takarar sanar president. Ni ban taɓa ganin shirme ma irin wannan ba, kuma da mutane kamar wasu hankaki. Barau shine mafita. Kuma kullum muna faɗa Abdullahi Adamu, ka tsaya a kan layi wanda za mutuncin Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima za su tsira. Kar ka zo kai mana abin da ba daidai ba, abin da zaka kunyata mana gwamna, shugaban ƙasa da mataimakinsa. Ba ma so Abdullahi Adamu, kar kai mana karambani, ka ƙyale sanatoci su zaɓi Barau Jibrin. Amma idan ka ce ba haka ba, wallahi ka ɗauko buhun karara. Domin Arewa Media.